الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 19 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 91 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al'isna a shari'a su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Idan da yan ba su manta ba, a karatunmu da ya gabata Mala ya fara mana ta'aliki dangane da abin da Usulul Kafi na Kulaini ya kunsa na littattafai a cikin shi, a inda muka ji malaman da suka rayu shekara 726 irin su Ibn al-Mutahhar, da kuma wanda ya rayu a shekara ta 1076 kamar irin su Hussein bunu Haidar Alkarki Al'amili, sun ce littattafan da ke cikin Alkafi na Kulaini sun kai 50. To amma ɗaya daga cikin malamansu na dauri, Shekhu Ta'ifa a Tusi, wanda ya rasu hijira na da shekara 460, shi kuma ya ce littattafan ƙwaya 30 ne gyal, 20 ɗin ƙarawa aka yi. Mun gano wannan? To shine za mu tattauna kuma mu tambayi 'yan Shi'a, mu kalubalance su a lokaci ɗaya. To ta yaya wannan ziyada kuma daga ina? Shine mala ya ce ta bayyana laka min al-aqwal al-mutaqaddima, abubuwan da za su bayyana maka a fili ƙarara daga cikin zantuttukan nan da suka gabata shine anna ma zida alal Kafi ma bainal qarnil khamis wal qarnil hadi ashar. Ƙare-ƙaren da aka yi a cikin Usulul Kafi, ƙarin ya faru ne daga ƙarni na biyar zuwa ƙarni na 11. A wannan tsakanin suka tsula tsiyansu. Kun gano wannan da kyau ko? A waɗannan ƙurun a nan ne suka shigo da waɗannan ƙare-ƙare ga littafin da suke cewa babu ishi. 20 kitaban, kuma littafi littattafai har 20 fa suka ƙara a ciki. Wa kullu kitabin ya dummul kasir min al-abwab, kuma kowane littafi ɗaya daga cikin littattafan da suka ƙaƙaran ya fi ƙunshi babubbuka ɗire, ma'ana rututu ne babubbukan, ba babi ɗaya ba. Kowane littafi ɗaya yana da babi babi rututu. Ai anna nisbatu ma zida fi kitabil Kafi dilata hadhihi mudda yablugu 40%. Mala yake cewa kaga tsawon wannan lokaci abin da aka ƙara na Usulul Kafi to ya kai 40%. Kaga ya kusan rabi, saboda littattafan da ke ciki fa 30 ne, suka ƙara 20. A gan kalor ya wuce 40% ma, ya wuce 50% ma, saboda 30 ya kamata ya zama 15 ne, shine 50%. Abin da suka ƙara yana da yawan gaske. Sai dai malam ya lura da adadin babubukan 30 ɗin da kuma adadin hadisan ɗin 30 ɗin, to yawan waɗancan kitab ɗin to bai kai waɗannan ba, shi yasa ya ce 40%. An gano wannan da kyau ko? Kawai misali ne a zo kyauta a ba wani naira 60, Kai kuma sai a baka 40. Ka kai ma za ka daidai kana kashewa. Ko a bashi ₦100, a baka ₦40, kai ma dai ka samu wani abu. To haka suka ƙara wannan adadin mai yawa. Mala ce adadan tabdilin riwayat, ada tabdilin riwayat, ya ce banda fa ɓangarorin da suka mutsuka suka caccanza riwayoyi, banda wannan ma, wanda wannan ma bayanin yana tafi. Wata gayyiru alfaziha, da kuma yanda lafuzzan zaka ji sun caccanza su, suna shan bamban da juna. Wa huddifa faqaratin, da kuma wasu faƙarori wanda da akwai a cikin littafin amma sun cire shi. Wa idafatu ukhra, kuma sai a zo da ƙarin wasu faƙarat wanda kuma da babu su a asalin littafin, yanzu kuma sai ka tsince su. Kaga littafin Usulul Kafi, bambancin shi da Bible kawai suna ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ma haka suka yi ma Bible wannan ƙare-ƙaren. Kuma ko yanzu aka ga cewa akwai abin da ake so, za fa su ƙara canza shi ba. Akwai American Revised Standard Version ne ko menene? Amerikawa ne su ga kai Bible ɗin nan na masu ba daidai ba, sai suka yi Revised Standard Version, aka jujjuya wasu abubuwa don ya daidai da America. Ka sai ta America fa ta da standard ɗinta fa, American Standard. Su ba a masu kowane irin bara-bara. Kuma ko yanzu fa za su iya yi. Ana wannan zaman, idan su ga wannan ma Revised Standard Version ɗin yana masu abin da ba su gane ba, na rantse da Allah za su ƙara yin wani New American Standard Version. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma a karɓa. Saboda su mutane ne wanda sun fahimci addini kawai a bisa tsarin ra'ayinsu ne da abin da suka so a ransu kawai suke son su yi. Yana cin karo da abin da suke so, za su kafa su hankali shi. Saboda kawai su 'yan rigima ne. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To Usulul Kafi bai da bambanci da wancan shiririta. To tambayin da zami ma 'yan Shi'a nan kuma mu tirsasa sai sun ansa mana dole shine: famanin lazi zada fil Kafi 20 kitaban? Wai da Allah, wane ne ya ƙara waɗannan babubuka 20 a cikin Usulul Kafi? Da Allah, wa ya ƙara? In ka tambaye 'yan Shi'an yanzu za su ce, a to ai ka san mu muna da tsari ne, wannan tambayan ba zai yi mu ansa ba sai in kun fito da imami. To za mu aje muku. Mun gano wannan, mun yadda za mu bi bashi, za mu jira. An gano wannan da kyau ko? Wallahi za mu jira. Shin yanzu ne koko shi ma zai yi tazarce ne, ko ma dai me ya faru? To za mu jira zuwa lokaci ya yi sai kun ansa ta. Wane ne ya ƙara? Wannan addini ne jama'a da za a riƙa zuwa da ƙare-ƙare. Yanzu Alkur'ani da yake littafin Allah ne, akwai wanda ya sai ƙara? Sahihul Bukhari da yake an ruwaito shi da isnadi ingantattu, akwai wanda ya sai ƙara? Allah, ba wanda ya sai ƙara. Kana ma ƙara za ci a wannan bai cikin kaza, sai an faɗa. Yana daga cikin dalilin da ya sa karatunmu na Sahihul Bukhari da muke yi, muke tarihin mazajen. Da wani tsari ne na security game da iliminka, da kuma da za ka iya ƙalubalantar duk wani wanda zai zo da abin da ba shi kenan ba. Amma kawai kullum fiƙihu ake maka, kullum fiƙihu ake maka. Rijal ɗin fa shi ma wani ilimi ne mai zaman kanshi, wanda yan Shi'a ba su da irin wannan. Kana biyan rijalin Shi'a za ka same su duk makaryata ne, duk fasikai ne, mashaya sigari. Allah shi kiyaye. To wa ya ƙara? A yumkin an yakuna min ashabil ama'im? To dai bari mu dan ba su uzuri. Zai yiwu ne a ce waɗanda suka ƙare-ƙare a cikin Usulul Kafi waɗannan masu rawunan ne min shiyukh Yahud, daga cikin shehunan Yahudawa suka ƙwace muku Usulul Kafi ko 'yan Shi'a suka je suka muku ƙare-ƙare? Wa hal huwa yahudiyyun wahidun? To in ma kun ce wallahi Yahudawa ne, Yahudi ne suka zo suka sa rawani irin na shehunai, suka yi alkyabba da riga mara kwala, Suka zo suka zauna suka yi wannan ƙare-ƙare. To sai mu tambaye su mu ce, ya ba Yahude ɗaya ne ya sure Usulul Kafi ya ƙara har kashi 40 cikin 100, ko kuwa au yahudun kasir, ko Yahudawa ne masu yawa, au yahudun kasur ɗilata hadil qurun, tsawon wannan ƙarni suke ta ƙare-ƙare, ɗaya ne koko da yawa? Kuma tsakani da Allah, duk malamanku ba za su iya yin bayanin da zai tabbatar da wannan abin a ce a bar shi a gyara a daidaita shi ba? Eh, malamanku ba su iya gano wannan ba? Har aka iya muku wannan ɓanna da irin wannan ta'addanci, aka ɓata addinin da kuke da'awa cewa addini ne gyararre? Ko an samu wannan tambayan? Mala ya ce am anna hadha amrun tabi'i, ko dama wannan ɗabi'an ku ne wanda dama kuka saba, ku ne kuka yi abunku da kanku, ba wasu Yahudawa ne suka sawo rawuna da alkyabba da riga mara kwala ba. Kasan ɗan shi'a za ga zo da wata riga ya fata haka ba ta da kwala. Mun gano wannan da kyau ko? Duk matsiyacin da ka gan shi da wannan ko, to ɗan shi'a ne, zagin annabi yake da matan annabi. Faman kadhaba ala rasulillah, jama'a, mutumin da ya iya ma annabi ƙarya, wasu sahaba, ya iya ma sahabban annabi ƙarya, wal qaraba, ya iya ma dangin annabi ƙarya, fa min babi aula an yakziba ala shaykhihi. Wannan shine mafi sauƙi ma malamin shi ƙarya. Yanzu Kulaini bai rubuta waɗannan abubuwan ba, waɗannan matsiyatan 'yan shi'an ne, cin da dama ɗabi'an su yi ma manya ƙarya, sun ma annabi, sun ma sahabbai, sun ma Ahlul Baiti. Shi ma Kulainin bai tsira ba, cin da dama shi ma ya saba ƙaryan, shikenan shi ma suka zuba mashi. Kun gano wannan da ke ko? Shi ma Allah da annabi ya ma ƙarya, shine su ma suka ɗibo ƙarerayen suka ce ansa, kuma dole ya karɓa. As'alu kullu shi'i, mala ce barni in yi tambaya ga kowane ɗan shi'a, zala kafikum mawthiqan min kabali ma'asumikum fi sirdabihi wa ma zala mutamassikan bi ra'ayihi fihi wa tawthiqihi wa annahu kafin li shi'atihi. Yake ce amma zala kafikum mawthuqan min qibali ma'asumikum, yanzu wannan usul kafinku tabbatar wanda amincin da aka rubuta mai cewa littafi ne amintacce ya gushe kenan, wanda shi imamin ku can yayi fi sardabi, yana sardab din shi. Ka san wacce aka je aka same shi, aka daga slab aka miƙa mai, aka ce to, ya ce to ai wannan kafin li shi'atina. Kaga ya amince, ya tabbatar ma littafin yana da tsaro. To yanzu wancan tsaron da amintarwan da shehun ku yayi yanzu ya gushe kenan, cin daga wasu daga cikin mutanenku sun yi ƙare-ƙare da rage-rage. Wa ma zala mutamassikan bi ra'ayihi fihi wa tawthiqihi, kuma littafin yana nan har yanzu har da wannan ƙare-ƙaren cewa littafi ne wanda yake ya cancanta a riƙe shi akan ra'ayin wancan imamin naku da amintar da littafin da ya yi, wa annahu kafin li shi'atihi, ya ce littafin ya isa in shi'an shi, ko kocin da an yi wannan ƙare-ƙaren littafin ya kamata a sanya shi a kwandon shara. Kun gane abin da wale yake faɗi? Shi imami na 12 ko na 13 littafi mai 30 ya ce shine original, to yanzu kuma mai 50 ne. To har yanzu mai 50 ɗin nan shi ma yana da wancan gatan ko kuwa bai da shi? Kuma 'yan shi'a su ba mu ansa. An gano wannan? Yau ka kalubalance su da wannan sai dai su zagi. Nas'alullah ta'ala lana wa lakumul hidaya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki mu da ku ya shiryar da mu, ya ɗaura mu akan turba na ƙwarai. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.